لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, masu bibiyan mu a wannan kafa ta YouTube da sauran kafafe a shirinmu na mu koyi tajwidi, mu koyi karatun Alkur'ani mai girma kama anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala, ina mana sallama wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan mai sauraro yana bibiyan mu, mun kusan zo ƙarshen maganganu akan abin da ya shafi mudud, amma mun fara magana a darasin da ya gabata akan aqta'u sha'i'a fil mudud, ma'ana akwai wasu kurakure da muke lokacin jan maddoji. Mun kawo abu na ɗaya shine al-idkhal. Wannan al-idkhal kuskure yinsa lokacin da mutum yake karatun Alkur'ani, huwa an yatawallada min al-alifi alifat wa min al-ya'i ya'at wa min al-wawi wawat. Mun ba da misalin irin masu karanta kalla sayalamun wun. Idan ka ce kalla sayalamun, asalin samun, in ka ce mun, anta ja'altal wawat, hadha la yajuz. Wa hakaza masu jan alif, idza jaa, idza jaa, hadha tawallada al alifat, hadha la yajuz. Wa hakaza al ya'at. Sannan na biyu mun yi magana akan alhazhaza. Idan alhazhaza ko taqti'ul maddi, ana cewa alhazhaza wa yuqalu taqti'ul maddi, shi ma mun yi bayani akan haza, shi ma la yajuz. To yau abu na uku da za mu yi magana akai watan shine idalatu sautil maddi, idalatu sautil maddi fil intiha, ma'ana tsawaita sautin madda a ƙarshe. Wannan ma na daga cikin kuskuren da ake yi kususan akan maddoji guda biyu. Na ɗaya maddu tabi'i, na biyu maddul iwab. Wayannan maddoji guda biyu suna daga cikin maddodin da ake samun kuskure lokacin da mutum zai tsaya a kansu. Misalin maddu tabi'i, mu ɗauka suhufi Ibrahima wa Musa. Wa Musa yuqal, wani sai ce suhufi Ibrahima wa Musa, hadha kaza wa hadha yuqalu italatu sautil maddi. Hakan nan idan ka ɗauki farkon suratu Shamsi, da yawa suna irin wannan, wa shamsi wa duhaha bas, wal qamari idha talaha, wan nahari idha jallaha, wal layli idha yaghshaha. Haka mutum zai karanta. La taqul wash-shamsi wa duhaha, hadha kaza. Kuma kada ka ce washamsi wa duhaha. Akwai wanda ya ƙulu ha summa, sai kuma ya rufe baki take. Duk wa'annan yana daga cikin aqta ash-sha'i'a. Wa hakaza taqsiruha, wannan kuma za mu zo babinta insha Allah. To wannan dole a kula. Hakan nan italatu sautil maddi a wajen me maddul iwab. Idan aka samu maddul iwab, shi ma wajibi ne a kula da wannan. Alam naj'alil arda mihada wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا سا تا a وما إلى ذلك. Wannan duka Allah tujawiz madha harakatain, wala yuqal alam naj'alil arda mihada, domin ita maddul iwad, maddul tabi'i wa jami'u hadhihi al mudud La yajuzu taksiruha an haddiha wa la yajuzu fiha mujawazatil hadd. Haramun ne mutum ya ƙara, haramun ne mutum ya rage, kamar yadda ba dama ya ce alam naj'alil arda mihada, ya qul hadha mihada, kada ya tsawaita, kada ya rage, walaikum mutawassitan. Wa hadha la yu'khadhu illa min afwahi al-mashayikh al-mutqinin. Wannan kuma ba a iya ganewa sai a bakin malamai wanda suke da itikani na karatun Alkur'ani mai girma. Yau ba za mu yi darasi da yawa ba, naktafi ala hadha. Insha Allah ta'ala a darasin mu na gaba akwai wasu abubuwan da za mu kawo, abin da ya shafi aqta'ul mudud wanda ake yi musamman halatu alwaqaf. Wa sallallahu wa baraka ala hadha an-nabiyil karim.